To shine a Sayyidina Umar zamaninsa sai ga mutane suna nema su maida ta wata bishiya mai wata karama mai zaman kanta. Shi ko ya san tuni aikinta ya riga ya gama, saboda an riga an isar da duk saƙon da ake buƙata. Da ya ga mutane sun dandazo, ya ce me ke faruwa? Aka ce ai bishiyar da aka yi ma'annan sallallahu alaihi baya ne mutane ke taruwa a wurin. Ce to ku ɗauko min gatari. Ana ɗaukowa ya sare, ce ba komai ba ce face bishiya, ku je ku yi aiki. Kak wani fake da inuwar bishiya, ku tafi, imalu fa sayarallahu amalakum. Ku je ku zama mazaje, ku nemo aljanna da aiki, ba wai da fakewa neman tabarruki ba. Ina fata mun fahimci wannan. Neman tabarruki ba laifi ba ne in ta zo a sunna, amma aiki shine asali. Allah ya ce kowa ya aiki ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama na Fatima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, yana cewa ita wani yanki ne na jikina, duk abin da ke faranta mata rai yana faranta min, duk abin da ke bakanta mata rai yana bakanta mu. Kai har a shimfiɗan mutuwa sai da Annabi sallallahu alaihi ya kira ta ya ce ke za ki fara haɗuwa da ni bayan na rasu, ke za ki zo ki cin min a cikin rahama. Amma duk da haka sai da aka ji ya miƙe ya ce ya Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ke na Fatima diyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i'mali, tashi ki je ki aiki, fa inni la ugni anki min Allah shay'a. Je dan bana ba zan amfana miki komai, ban da mallakan wuta, ban da mallakan aljanna, zan dai iya miki alfarman ceto, amma je ki nemo da kanki.